حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله.
Ya bayan Allah, mu sani Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa manzansa me zai riko da shi a irin wannan lokutan da muke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qad na'lamu, hakika mu mun san, annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Ya manzan Allah, zuciyarka da kirjinka yana takura, kana jin kunci a zuciyarka sakamakon abin da kafirai suke faɗa maka. To me za ka riƙe tunda lokaci ne na kunci, baka da walwala? Fasabbih bihamdi rabbika, ka riƙe tasbihi, ka riƙe tahmidi. Wa kun minas sajidin, ka kasance daga masu sajada, ka riƙe ibada. Wa abudu rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka, hatta yi atiyakal yaqin, har sai mutuwa ta zo maka. An mutuwa ta zo, wahala ta kare. Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa da ya tashi izuwa me? Izuwa sallah da zikiri sanda ya tsinci kansa a tsanani, sanda makiya Allah suke faɗa masa kalamai na kunci, su ce masa mai sihiri, su ce mahaukaci, su ce mawaƙi, su ce masa boka, su faɗi dai kalmomi kala-kala. To sai Allah ta'ala ya ce wannan kuncin da kake ji, warware shi da wancan aikin na ibada. Ya uwa masu girma, mu sani albarka tana sauka inda duk da'ar Allah take. Allah ta'ala yana zare albarka inda ma'asiya ta yawa. Sannan kuma Allah ta'ala yana zare wahala da tsanani ya canja shi da sauƙi inda ibadarsa ta mamaye ta bayyana. Sannan ya bayan Allah, inda ake munana zato, to inda ma'asiyar Allah take akwai mummunan zato a gurin. Sannan saɓan Allah yana kewayawa ne tare da mummunan fata. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allah ta'ala ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani cikinku suka yi aiki na gari, zai tabbatar da su a nan ban ƙasa kamar yadda ya tabbatar da waɗanda suka gabace su. Sannan kuma zai tabbatar musu da addininsu wanda Allah ya yarda musu shi a matsayin addini. Allah ta'ala kuma zai canza musu bayan tsoron da suke ciki, tsoron yunwa, tsoron talauci, tsoron mutuwa, rashin zaman lafiya. To Allah zai canza musu min ba'di khawfihim amna, sai su samu kuma aminci. Allah ya canza mana. Za su tsinci kansu ya abuduna ni kawai, ni suke bauta, ni kadai ni suke bauta, la yushrikuna bi shay'a, ba sa hada komai tare da ni. To wanda kuma ya butulce bayan wannan, to wayannan su ne fasikai. Ya bayan Allah, kowanne ɗayan mu a cikin nan abin tambaya ne ta wata fuska. In ta waccan fuskar kai ba abin tambaya ba ne, to ta wata fuskar kai abin tambaya ne. In mun ce shugabanni daga cikin mu suke, su ma da kaman mu suke, suna ganin in sun je za su yi wani abu, in suka je sai su kasa, amma daga cikin mu ne mu din. To idan muka gyara, ran da Allah ya fitar da mu wani daga cikin mu a gyaransa, to sai ya je sai a kawo gyara. Amma mu ma fa in muna a haka, in wani ya ƙara shiga daga cikin mu ya fita a lalatan, lalatar dai haka za ta ci gaba. Allah ya kiyaye, ba ma fata. To ya bayan Allah, kowannen mu ya duba abin da ya shafi kusancinsa da Allah da kuma nisanta da yayi gabarin Allah, ya tambayi kansa, ya kalli karan kansa, ya kalli ahalinsa, ya kalli duk wanda Allah ya rataye kula da shi a wuyansa. Allah ta'ala ce balil insanu ala nafsihi basira. Mutum a karan kansa yana basira, yana kallon kansa, ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Ko da ya kawo wasu uzurrurruka, shi ya san me yake. A matakin ɗaiɗaiku, a makarantunmu na ilimi, a kotunanmu, a gurin 'yan sandanmu, a gun koyarwarmu, a ko'ina za ka ga rashin gaskiya, ƙarya ta shiga, rashin aminci, ha'inci, yaudara, saɓa alkawari, abubuwa kala-kala, kallace-kallace, wanda ma bai kai ba sai wani abu na saɓo. Amma idan kuma abu na wajibi ya zo kuma ya nemi taimako a gurin mutane, amma kuma shi ba kowa ba ne, bai da shi. Amma abin da mara ƙarfi zai karɓa na bashi, ya samu wani guri, wani event center, in za a yi biki, a yi abin da za a yi, ya takure kansa, zai kuma dawo yana roƙon abin da zai ci. Amma wancan ne ya nuna wa mutane zai iya yi duk takurar da yake ciki. To sai kowa mu kalli karan kanmu, saboda shugabannin nan fa daga cikin mu suke fita, su ma da kaman mu suke. Ashe kenan daga cikin mu suka kai wancan, in ma sun samu wannan tunanin, asali daga cikin mu ne. Ya bayan Allah, mu yi duba, mu gyara a gurguje saboda yanayin lokaci, mu yawaita tuba izu.
حسبي ربي جل الله.